أئمة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله da wannan safiya ta Alhamis 7 ga watan Almuharram, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, daidai da 27 ga watan 8 miladiya 2020. Cikin wannan littafi na Maulana Shehul Islami wa Sa'adatul Anami Ruhul Adabi, za mu tashi kan baiti na 81. Yau a kansa za mu tattauna, inda Maulana Shehul Islami yake zaburar da mu akan neman imaninmu ya karu. Duk abin da imaninmu zai karu, Shehul Islami ya ce to mu dukufa cikin yinsa, domin shi imani ya zidu wayan kusu, imani yana karuwa kuma yana tawaya. Yazidu bi ziyadatil amali, imani yana karuwa da ƙarin ayyukan alhairi, wayan kusu bi nuqsaniha, kuma yana tawaya da takaituwa aikin alhairi. Ashe a nan kaga dan dariƙar Tijaniya, musamman dan faira, aiki ake so da kufa ba launawa ba. Duk lokacin da bawa yake ya gano abin da zai zauna daina aiki, to shikenan kuma ya ja baya, ya ja baya, imanin ya kare, da ƙarshe ma in ya daina ayyukan ginshiki na islamu da fita daga musulunci. Allah ya kare mu. Baiti na 81 yana cewa wa in ragibta fi ziyadil iman wa tubna suhan ardifanha ihsan. Wa in ragibta fi ziyadil iman wa tubna suhan ardifanha ihsan. Wa in ragibta fi ziyadil iman wa tubna suhan ardifanha ihsan. Wa in ragibta, idan ka yi kwaɗayi, fi ziyadil imani, cikin ƙarin imani, to me za ka yi? Fatub nasuhan, ka yi tuba ingantaccen tuba, wato tuba na gaskiya. Ya yi wallazina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha, nasuhan kenan. Ardifaha, sai ka goya mata da ihsan. Wato daman shi addini, abin da ya kira addini abubuwa guda uku ne: al-islamu, al-imanu, al-ihsan. To daman kai musulmi ne, to idan kana cikin imani, ka nemi abin da zai kara ma imani, daga wannan imani sai ya balaga, sai ya juye kuma al-ihsan. Shi ko al-ihsan, kamar yadda mala'ika Jibril yake gaya manzon Allah, ko kuma manzon Allah yake gaya mala'ika Jibrilu, domin cewa ya hadirni anil ihsani, qala al-ihsanu an ta'budu Allah ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. To kaga kenan imani ya rikide ya tafi cikin gidan ihsani, shine ardifana, haka goya mata ihsan. Shine mai wannan shari'a yake cewa at-taubatu, abin da ake kira tuba ɗin nan da aka ce to wato fatub, hiya ruju'u ila Allah, ita ce wato shine komawa zuwa ga Allah, sawa'un min fi'ilin, wato tuban nan daga wani mummunan aiki ne, au qaulin, ko kuma mummunan qauli faɗi kenan, au takhalluqin, ko kuma wata ɗabi'a ce da mutum yake yi ba mai kyau ba, sai ya tuba ya koma mai kyau, wanda la yurdillaha, ayyukan da ba za su yarda da Allah ba, aw min tasawwirin, ko kuma wani sufantuwa ne, wajudi shay'in, wato suranta samuwar wani abu tare da Allah. Zuciyarka tana riya ma akwai wani abu tare da Allah, to nan ma tuba, Allah shi kaɗai ne. Fala aula, abin da mafi aula kenan, fal aula bawa isuha, wato mafi aula, mafi cancanta abubuwan da suke kawo hakan shine alkhawfu, jin tsoro, min iqabillahi, daga kamun azabar Allah ta'ala, wa mu'akhazatihi, da rukunsa, da muqtadal mukhalifati, da abubuwan da suke hukunta abubuwan da suke saba wa shari'a. Wato abin da malam yake nufi a nan, yake cewa tuba daga mummunan aiki ko mummunan magana ko mummunan ɗabi'a wadda ba za su kawo yardar Allah ba, na daga riya samuwar wani abu tare da Allah, ko kuma wato jin tsoron kar Allah ya kama ka da azaba. Duk waɗannan su za su sa ka koma zuwa ga Allah. Wasaniyatu wa iswa, wato na biyu shine abubuwan da suke kawo haka shine wato tauhidullah wa shu'uru bi huzurati shirki, wato mutum ya dinga riya Allah yana tare da wani, wato shirkil khafi ko kuma shirkul akfa. Wato shi akwai shirkun jaliyun, shirka ta kafirci, zahirin kafirci, bagaƙen kafirci. Akwai shirkul khafi, shirka ta ɓoye, Ita ce riya. Akwai shirkul akafa kuma, shirka da tafi ɓoyuwa fiye da riya, shine wato riyawa akwai wani abu ma ba Allah ba kenan. To dukkan su a tuba a koma zuwa ga Allah. Qala Sheikh Umar al-Futi, Sheikh Umar al-Futi Allah ya kare da gare shi ya faɗa a cikin Rimahu, ya ce eh lam ka sani anna tawbata wajibatun, shi tuba wajibi ne kitaban wa sunnatan, da nassan alqur'ani da nassan manzon Allah, wai jima'an da kuma haɗuwar malamai, min kulli masiyatin, wato tuba daga dukkanin sabo, kabiratin aw sagiratin, babban sabo ko ƙarami, alal fauri, wajibi ne a yi tuba da wuri, wala yajuzu ta'khiruha, jirkinta tuba baya halatta. Amma kitabu, amma idan mun ma magana akan alqur'ani, wa qawluhu ta'ala, faɗin Allah, wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ya ku mu'minai, ku tuba gaba ɗayan ku zuwa ga Allah, tabbas in kun haka za ku rabauta. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah, ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha. Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya, ku tuba zuwa ga Allah ingantaccen tuba. Wa ghairu zalika min al-ayati allati tadullu ala anna tawbata wal istighfara wajibun. Domin wannan haka na daga ayoyi waɗanda suke nunawa a bisa cewa tuba da kuma istighfari wajibi ne. Alaman sadara minhu shay'un min al-manhiyati, ga duk wanda wasu abubuwa suka gangaro daga gare shi na daga abubuwan da Allah ya hana. Duk wanda ya aikata wani abu da Allah ya hana, to lallai tuba wajibi ne a gare shi. Man asallaha fi shay'in, duk mutumin da ya saba Allah cikin wani abu, summa lam yatub, sannan kuma bai tuba ba, minhu, daga wannan abu, min qaribin, da kurkusa, wa huwa zalimun, to ya zalunci kansa. Duk mutumin da ya aikata barna kuma bai tuba da wuri ba, to wannan azalimi ne, ya zalunci kansa. Domin kuwa qala Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun, wanda bai tuba ba to irin waɗannan su ne azalimai. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa laysat at-tawbatu lil ladzina ya'maluna sayyi'ati hatta idza hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al'an walal ladzina yamutuna wa hum kuffar ulaika atadna lahum azaban alima. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Allah yana karɓar tuba, amma walaysat at-taubatu, tuba ba za a karɓi tuba ba, lillazina, ga waɗanda ya amaluna sayyi'ati, suke aikata munanan ayyuka, hatta idza hadara ahaduhumul maut, har sai da mutuwa ta zo, an shiga gargara kenan. Wato ba za a karɓi tuban bawa ba in ya zo gargara, har sai da mutuwa ta zo musu, kala, sai bawa ya ce inni tubtu al'ana, to wai a yanzu na tuba. To Allah ba zai karɓi tuba ba tunda an shiga gargara. Walallazina yamutuna wa hum kufar, kuma Allah ba zai karɓi tuba ba ga waɗanda suka mutu a halin suna kafirai, halin suna kafirai. Ulaika, irin waɗanda suka mutu cikin kafirci ko kuma waɗanda sai da suka zo gargara suka tuba, atanna lahum azaban alima, mun tanadar musu azaba mai zafi. Wato malamai suna cewa mai raɗaɗi. Shine ya ce wa amma sunnatu, shi Umar Futi fa kenan ya rimahu, ya ce amma a sunnar Manzon Allah, fa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, domin ita wannan tafiya tafiya ce ta kitabu wa sunna kurin. Sufi ba shi da wani abu wanda yake ya wuce kitabu wa sunna, a cikin kitabu wa sunna ya tsaya. Yace wa amma sunnatu fa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, a cikin sunnar manzo Allah, faɗin annabi sallallahu alaihi wasallama, inna Allah yaqbalu tawbatal abdi, Allah yana karɓar tuban bawa ma lam yugargir, mutukar bawa bai zo gargara ba. Rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallama, inna Allah azza wa jalla yabsutu yadahu bin nahari liyatuba musii'al layli wa yabsutu yadahu bil layli liyatuba musii'an nahar hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha. Da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa Allah mabuwayi da ɗaukaka yana shimfiɗa tafin rahamarsa, ma'ana tafin yin gafara, bin nahari, da rana, saboda ya karɓi tuban masu barna da daddare, kuma yana shimfiɗa tafin gafararsa dan wato ga masu barna da daddare dan ya karɓi tuban masu yin barna da rana. Allah yana ci gaba da haka har dai rana ta bullo daga yamma. Rawahu Muslimun, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallama, da faɗin manzo Allah, qala Allah ta'ala, ya bana adama innaka ma da autani wa rajautani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Ya bana adama law balaga dhunubuka nana sama'i thumma astaghfartani ghafartu laka wala ubali. Ya bana adama law ataitani bi qurabil ardi khataya thumma laqitani wa anta la tushriku bi shay'an la ataituka bi qurabiha maghfira. Rawahu Tirmidhi. Ma'anar wannan hadisi, Allah ne tabaraka wa ta'ala yake faɗa, hadisul qudsi, wato hadisi rabbani kenan, wato hadisan da faɗin Allah ne amma ba na cikin nassin Qur'ani ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce, ya kai dan adam, Kai ɗin nan baka taɓa wato roƙona ba, ka ƙaunace ni akan zan baka, sai na gafarta maka a bisa duk zunubin da ya kasance a kanka, kuma ba zan damu ba. Ya kai ɗan adam, da zunubanka za su kai rufin sama, sannan ka nemi gafara ta, zan gafarta maka kuma ba zan damu ba. Ya kai ɗan adam, da za ka zo min da cikin ƙasa daga kusakurai, ka zo min da kusakurai cikin ƙasa, sannan ka gamu da ni a halin baka taɓa shirka gare ni ba, to zan gafarta maka, wato zan zo ma da cikin ƙasa gafara. Shine inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Wato da mutum ma zai mutu mutukar ba mushriki ba ne, to zunubansa Allah ana raja'i Allah zai gafarta masa. Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi. An faɗi kitabu wa sunna kenan. Sai Sheikh Umar al-Futi ya ce wa ammal ijma'u, amma haɗuwar malamai, faqad ijtama'at al-ummatu ala wujubiha fawran. Haƙiƙa kunzumin al'umma musulmai sun yi ittifaqi, sun haɗu akan cewa wajibcin tuba da sauri, wa hurmatu ta'khiriha, da kuma haramcin jirkinta tuba din. Wa ala a bisa cewa annar zamba, shi zunubi alwahid guda ɗaya, yuba abu ana ninka lada marrati ne koma biyu bi ta'khiriha in mutum ya jinkiri. Ma'ana in mutum ya zunubi ɗaya, ana jiran sai tuba nan da awa 2, to idan bai tuba ba kuwa, to shikenan sai a ninka masa ya zama biyu idan bai tuba da wuri ba. Shine ana ninka zunubi idan bawa bai tuba da wuri ba. Bi ta'khiriha kadara sa'a ta yi gwargwadon awa 2 ake neman mutum ya istighfari. Awa 2 ka kai minti 120 baka tuba ba, to kaga kai jinkiri, wannan sai abin ya zama an ninka fa aka sara ko fiye da haka. وروى جابر أن أعرابيا دخل مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: اللهم إني أستغفرك وأتوب إليك، وكبر. فلما فرغ من صلاته قال له سيدنا علي رضي الله عنه: إن سرعة اللسان بالاستغفار توبة الكاذبين. فقال: يا أمير المؤمنين، وما التوبة؟ Wato an rawaita cewa Jabiru dan Abdullahi ya rawaita hadisi cewa wani balaraban ƙauye ya shigo cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da wannan balaraban ƙauye ya shigo sai ya ce: Allahumma inni astaghfiruka, Allah ne ina neman gafararka, wa atubu ilayka, kuma ina tuba zuwa gare ka, wa kabbara. Sai wannan balaraban ƙauye ya kabbara. Falamma faraga min salatihi, da balaraban ƙauyen ya gama sallar sai ya idar da sallah, qala lahu sayyidina Ali, sai sayyidina Ali karamallahu wajhahu ya ce: kai, bari ka ji, inna suratul lisani bil istighfari, gaggawar harshe yake yin istighfari, bawa ya dinga gaggawa, wato harshe ya dinga gaggawar istighfari, wato iya istighfari na zallar harshe kawai, tawbatul kazibi na wannan tuban makaryata ne kawai. In dai harshe ne zai dinga magana zuciya bata karɓa ba, to wannan mutum sunansa makaryaci. Babban makasudi bayan kalmar harshe ya zama na har zuci. Idan harshenka ya furta istighfari, to zama na har zuciyarka ta yi wannan istighfari, ka yi niyya kenan. Shine wa shari'ar tawbata annadamu alama fata. Kaga mai ahadari ya gaya ma wannan tun a farko. Wato ba wai an haramta yin istighfari ne da harshe ba, amma shi harshe yakan iya faɗar ƙarya, zuciya ba haka take nufi ba. A idan ku harshe ya furta gaskiya kuma zuciyar haka take, to haka ake da buƙata. To wannan balaraban ƙauye sai ya ce: a to ya kai sarkin muminai, wa matawbatu, me hakikanin tuba? Fa qala, sai sayyidina Ali ya ce shi abin da ake kira tuba, shi tuba ismun, wani suna ne ya kau ala sai tace Aisha da yake afkuwa akan abubuwa guda shida. Alal madi min az-zunubi, yana magana ne akan zunubin da ya wuce, wato annadamatu, zunubin da ya wuce, abin da ake nema gabawa nadama, shine kalma ta, shine wato abu na farko daga cikin guda shida. Kuma wato sunan tuba ɗin nan yana afkuwa kuma a bisa walita bai fara'idi al-i'ada, sai ya zamana idan mutum ya tozarta ayyukan farilla, abin da ake nema a gare shi ya zamana ya ainihin wato mayar da wannan aikin farilla din. Wato kaga kenan ashe zuciya, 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 zuciya. Shi sai su waye kullum suka shagalta akan maganar zuciya, zuciya. Harshe wakili ne, amma makasudi alqalb. Ina ma shi za malama shehul islam tun a nan dan ya nuna ma inda ya dosa, sai ya ma abal qalbu illa an yakuna mutayyama. Zuciya, zuciya. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa inna fil jasadi mubghatan idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu, ala wa hiya al qalb, al qalb, al qalb. Zuciya ita ce abar dubawa. Wato shine magana ta biyu ji sayyidina Aliyu.
Wa raddul mazalimi yana daga cikin wato abubuwa guda shida da ake neman tuba ya same su, mayar da abin da aka zalunta, abin da kaza aka zalunta a mayar. Wa izaqatun nafsi mararati ta'ati, da kuma ɗanɗana wa zuciya wato mararati ta'ati, wato zafin biyayya, a ɗanɗana wa zuciya zafin biyayya. Kama azaqtaha halawatul masiya, kaman yanda shi bawa ya ɗanɗana mata zaƙin sako, to ɗanɗana mata wato zafin biyayya ga Allah. Wa izabatuha, da kuma narkar da ita fita cikin biyayya, kama azabta, kaman yanda ka narkar da ita fil masiya cikin sako. Sannan wal buka'u, sai kuka bayan bawa ya zai tuba kuma ya kuka saboda tsoron Allah, badala da yake kullu da yake, wato canjin kowace dariya da bawa yayi a lokacin da yake sako. Wa amma tawbatun nasuhu, inji Shehu Umar al-Futi ya ce amma tuba ingantaccen tuba din da aka ce tawbatun nasuha inji Allah, faqad ikhtalafu fi haqiqatiha, malamai sun yi saɓani cikin hakikan menene tawbatun nasuha, hakikanin tuba na gaskiya. Faqala Umaru, sayyidina Umaru dan Khattab da sayyidina Mu'az dan Jabal suka ce at-taubatun nasuhu, tuba ingantacce an ya tuba shine bawa ya tuba sun mala'iku ba zai koma ba illa zambi zuwa zunubi. Kaga mai alari ya kama tarafin wannan magana. Kama la yaudu labanu ila dar'i, bawa ya niyyar ba zai koma zuwa zunubi ba kaman yanda nono baya komawa cikin hantsa. Wa qala al-Hasan, Hasan al-Basri ya faɗa, hiya an yakuna al-abdu nadiman, shine bawa ya nadama, shine annadamu kenan, alama ma ba a bisa abin da ya wuce, mujmi'an yana mai haɗuwa akan himma ala Allah ya kuda fi, cewa ba zai koma ba. Wa an Suddi, an karɓa daga Imamu Suddi cewa la tasihu, tuba baya inganta illa bi nasihatin nafsi, sai an yi wa nafsu nasiha, wato an ja hankalin nafsu, mai nafsu yayi wa kansa nasiha da kansa. Wa nasihatul mu'minina, kuma lallai da kuma nasihar mu'minai, wato bayi su nasiha ga ƴan uwansu, li'anna man sahat taubatuhu, domin wanda tubansa ya inganta, a habba an ya kuna nasu misalahu, wato shi wanda ya tuba ana so ya daga cikin sharaɗin alamar wanda ya tuba daga zunubi to ya dinga wa al'umma nasiha shi kansa, ya dinga wa al'umma nasiha a kansa, wato a karan kansa, saboda shi mumini kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Yana daga cikin alamar wato tuban bawa ya karbu, shi kansa bawa din ya dinga yan uwansa al'umma nasiha din. Kaga kenan ashe Shehu Islam tun farko da yake nasihatun minni ila ikhwani faltumsiku dariqati Tijani, yana daga cikin bawa ya tuba zuwa ga Allah yake wa yan uwansa kuma nasiha. Kuma ne wa dukkanin al'umma musulmai nasiha su kama hanyar istighfarin nan, su kama hanyar salatin manzon Allah nan da muke, su kama hanyar la ilaha illallah nan da muke yi. Shine wato abin da yake faɗa a nan, shi wato as-Suddi kenan. Li'anna man sahat tawbatuhu ahabba an yakuna nasu mislahu. Walitawbati arba'atu shuruɗin, tuba yana da sharuɗa guda huɗu, ga su ɗaya bayan ɗaya. Awwalan, na farko, al-iqla'u min jami'i dhunubi, tumbukewa daga dukkanin zunubai, allati talbas biha, wanda shi bawa yake cuɗanya da ita, wato kake cuɗanya da ita. Li'anna al-iqla'a, domin tumbukewa daga laifuka, yudaddul iqamata, yana kishiyantar tabbata cikin laifi. Wala taubata min zambin limuqimin alaihi, ba magana cewa tuba ya karbu ka bawa kuma gashi yana cikin yin aikin, yana cewa astaghfirullah kuma yana lafta aiki, to kaga babu alama cewa ya tuba. Wa huwa akbarul kazibina, wanda iyaka zallar istighfari yake amma gashi yana lafta barna, to shi ɗaya ne daga cikin makaryata. Asani, sharadi na biyu, annadamu alama fata, da na sani akan abin da ya wuce ne. Alar ya kawo wannan tun a barko. Wa huwa umdatun, domin wannan ginshiki ne daga ginshikan tuba. Qala sallallahu alaihi wasallam, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce annadamu taubatun, ita kanta nadama, kaga har yanzu dai zuciya ake kalla kenan. Wato manzo Allah ce ita kanta nadama ita ce tuba. Wan nadamu yubadu al-israra, wato nadama tana kishiyantar zarcewa, wato zarcewa cikin barna. Wala taubata li musirrin, ba magana tuba ya inganta ga wanda ya zarce Allah zambi akan zunubi. Wa huwa azamul mustahzi'ina, wanda Yana yin zunubi kuma bai tuba ba, amma yana ba na dama cikin zuciyarsa, amma yana furta istighfari. To wannan ɗaya ne daga cikin masu yi wa Allah izgilanci. Wato bawa ya dinga furta istighfari amma a zuciyarsa babu wata nadama, baya tuhumar kansa, to wannan yana wa Allah izgilanci ne, yana daga cikin waɗanda suke wa Allah izgilanci. Al-salisu, na uku, al'azumu, wato yanke, mutum ya kudure, wato ya kudure cikakkiyar niyya a cikin zuciyarsa, ya yanke shawara gaba ɗaya ala Allah ya uda li shay'in, ba zai koma kan wani abu ba, mimma aqla'a anhu, daga abin da ya tumbuke kansa da kai, wa taba minhu, ya tuba daga wannan barna, to ya kuduri kai tsaye ba zai sake komawa ba. Li'anna al'azama, domin azma, wato yanke shawara kai tsaye, ziddi taraddudi, ya kishiyanci kai kawo, wato taraddudi kenan. Wala tasihu taubatun, tuba baya inganta, la zabata li aqliha, wadda kudure niyyar ba za a koma ba kuma bai tabbata ba. Wato abin da malam yake nufi a nan, mutumin da yake ganin wai ya tuba amma zuciya tana da raddadin in ya samu dama zai sake komawa, to kaga wannan tubansa bai inganta ba. Wa huwa aswa'ul mutala'ibina, wannan ɗaya ne mafi muni daga cikin masu wasa da Allah, suna wasa da Allah kenan, ɗaya ne daga cikin masu wasa da Allah. Wal azamu, azma kai ɗaya ɗin nan, tauɗi atun nafsi, ka datar da zuciyarka, zuciyarka ta yadda, datar da zuciyarka ala Allah audata lizambil batta, wato cewa ya yadda ba zai sake komawa ga zunubi ba gaba ɗaya. Wan nafsu, ita rai, mama urfiya, duk lokacin da aka saki rai, in aka saka ware ragamarta, to za ta tafi ne ala hawaha, akan son zuciya, sai ta saki jiki a cikin sha'awarta, ta saki kamar yadda dabbobi suke wato sakin jiki a cikin ciyawa in an sake su, to rai ɗaure ta ake, shine wan nafsu katibili, kamar yadda Imam al-Busiri yake faɗa, wan nafsu katifili in tumiru shabba ala hubbi raba'i wa in tafadimu yanfadimi. Shi ita rai wato kaman yaro ne ɗan yaye, idan aka ƙyale shi akan shan nono, shan nono, sai girma yana shan nono. To shi kuma malam a nan ya ce ita rai nafsu ɗin nan wato kaman dabba take, in dai an sake ta cikin ciyawa to kiwo za ta yi. Saboda haka shi zaki so dan adam ya dinga yi nafsunsa da baibayi. Arrabi'u, na huɗu daga cikin sharuɗan nan, alqasadu bit tawbati, nufi shine wato mu'amalatul hayyul qayyum, ka yadda cewa tuban nan in ka tuba Allah ka koma, mu'amala za ka yi da alhayyul qayyum, Allah kenan, bi ta'zimihi, da girmama shi, wa khawfi iqabihi, da tsoron azabarsa, li'annahu qad yakuna al-ba'isu alaiha ghairu zalika, domin da yawa waɗanda suke tuba ba sa halarto cewar tuba fa alaka ce tsakanin bawa da Allah, shine suna dimauta su manta ma da Allah gaba ɗaya. Ita ko shi ko tuba mu'amala ce ga Allah azza wa jalla. Wa hadha shurudu, waɗannan sharuɗa, huwa qalbu sa'ir shurudi, shine ginshiki, shine zuciyar duk sauran sharuɗa, wa alaihi madaruha, duk sauran sharuɗa na tuba akan wannan suke kai kawo. Sai ladduba a tuba, akwai ladduba da ake nema mai tuba ya gane su. Waɗanne irin ladduba ne wanda zai tuba zuwa ga Allah, shi mai tuban zai koyi waɗannan ladduba. Wato yake cewa wa amma adabu tauba fa arba, amma ladduban tuban su ma guda huɗu ne. Malam ba ya dinga kawowa kenan. Awwalan, na farko daga cikin sharadin tuba, tarkul ashabil lazina allafahum ala takasiri. Wato yana daga cikin ladabin tuba, abokan da suke na ɓarna ne ka guje musu. Shine la tashabil kasalana fi halatihi kam salihin bi fasadi akara yafsudu aduwal balidi ila aljalidi sari'atan kal jamri yudaw fi Ramadi fa yumadu, kamar yadda mai talimi yake gaya ma. Wato lalle abokan da kuke barna da su, to kai ƙoƙari ka bijire musu. Shi sa idan ya zamana mutum yana cikin gari ya saba da masu barna kuma yayye ya bari ya kasa, abokan shaye-shaye ne, abokan sace-sace ne, abokan tahasa ne, to lalle da za ka canja gari, wala Allah in ka canja unguwa ko ka canja gari za ka iya tumbukewa daga barna. Amma kullum ka saba da barna kuma kana so ka tuba, da ka zo gurin irin waɗanda sun narke a cikin barna, sai a je wani ya zama ma a jawo, sai su zole shi, in ya ce su jina ba sai Allahu akbar, suna zole sa, ya zama mala, ya zama shi. To daga ƙarshe sai zai wa abokan barnar. Wa yau mai adu zalimu ala yadayhi Yaqulu ya laitani takhattu ma rasul sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani an dhikri ba'da idh ja'ani wa kana shaytanu lil insani khazula. Kaga wannan asbabun wannan aya, kafiri ya musulunta, amma kuma bayan ya musulunta abokinsa ya zo har gida ya ce a ce kabi to ba ruwana da kai. To kaga wannan abokin sai sake dilmiya shi. Shine suka ce yana daga cikin ladabin tuba mutum ya nisanci abokan barnarsa. Amma matuƙar kana so ka duba kuma kullum ka da cikin masu barna, ka da cikin masu barna, to wata rana bawa sai koma ruwa. Allah ya kare mu. Shine ala takasiri wasu yabhum alal isyan, wanda ya abokance su akan barna, fa ya ruba anhum, ya bujire musu, wai qadiyahum, ya yanke alaka da su, ya bar inda suke. Wa kazalika man yatawassamu fihi sharru, haka nan duk wanda yake da alamar sharri to ka nisance shi. Wa hum shayatinul insi, sune shaydanu a cikin mutane, alladina amarahu Allah bi ta'awuzi, wanda Allah ya umarci manzo Allah ya umarci sauran bayi su nemi tsari daga shaydanun mutane da shaydanun aljanu. Allah ya tsare mu daga gare su. Wa ila hadal ma'ana, akan wannan ma'ana ne ashara al-hadisu, hadisin manzon Allah ya nuni. Manzon Allah ya ce almaru ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Shi ba mutum yana kan ra'ayin abokinsa ne. Shi mutum yana kan ra'ayin abokin mu'amalarsa. Duk abokin da kake mu'amala da shi to halinsa sai ya washe ka. Saboda haka abokanci mutanen kirki. Manzo Allah kai faɗa. Shine la tasal anil mar'i wa absir qarinahu wa kullu qarinin bil muqarani yaktabi, fa in kana za sharrin fajanibu sur'atan wa in kana za khairin faqarinu tatin. La tasal anil mar'i wa absir qarinahu kenan. Kar ka tambayi halin mutum, ka tambayi halin abokinsa. Asani, ladabi na biyu, muwasalatu ahli alkhairi, ka dilme kanka cikin mutanen alkhairi, ka dilme kanka cikin mutanen alkhairi. Su mutanen da suke alkhairi ko ai ga sunan a fili, masu yawan karatun Qur'ani, masu yawan istighfari, masu yawan salatin annabi, masu yawan la ilaha illallah. Dandanan da ka shiga cikin su kai ma sai ka fara ka lazimce su, wato ka saba da su. La siyama allazina aqamahumullahu datan, musamman ma waɗanda Allah ya ba su dama ya ɗayar da su, su masu shirewa ne da khalqi ga halitta, kal ulama'i, kaman malamai. Fahum su wa illam yad'u ila Allah bi aqwalihim, akwai malamai waɗanda koda ba da bakin su suka kira kai zuwa ga Allah ba, fahum yad'una ila Allah bi ahwalihim, halayyar su kadai ta ishe ka nuna ma su na Allah ne, sai kai koyi da halayensu. Wa ila zalika ashara al-hadisu, akan haka ne hadisin manzon Allah yayi nuni cewa aljalisu salihu khairun min alwahadati wal wahadatu khairun min aljalisu su'i. Wato ka je ka zauna da mutumin kirki, mutumin arziki na Allah, wanda maganganunsa za su shigetar da kai zuwa ga Allah, ko halayensa za su zaburar da kai abin Allah. To in ka zauna da shi to ya fi ma ka je kai kaɗai kuma kai halwa. Kaga ba an gaya ma ka zauna kai kaɗai alhairi ne, to amma ka zo gurin mutumin arziki wanda maganganunsa ko halayen za su zaburar da kai a Allah, to ya fi ka je ka zauna kai kaɗai. Amma kuma wal wahadatu, ka zauna kai kaɗai a gida, khairu min al-julus, ya fi ka zo ka cikin mutane na sharri. Kuma kai zaman ka a gida kai kaɗai ya fi alhairi fiye da ka zo majalisar sharri. Amma ka zo majalisar alhairi ta fi zama kai kaɗai. Kaga ya danganta, akwai inda wahada za ta zama alhairi, akwai inda wahada za ta zama ba alhairi ba, akwai inda jilsa za ta zama alhairi, akwai inda jilsa za ta zama ba alhairi ba. A salisu, ladabi na uku, ijtinabu mawabi alhawani, santar inda son zuciya. Domin duk tsarkin kan gazo cikin inda ake wato warwasawa, ake fantamawa, ake wane ne, sai ke sha'awar haka. Saboda ita zuciya budurwa ce, dandana ake ɗauke hankalinta. To ka nisanci gurin son zuciya wal gafala da rafkana. Fa innan nafsa, domin ita zuciya da kake ji ana gaya ma tambayi su, tana zabura ne bizalika ila shawati, zuwa sha'awa. Wa tastasiru fil gafala, tana sakin jikinta a cikin gafala. Shi yasa idan mutum yana mu'amala da iyayen duniya kawai suka tara, kullun sha'awar duniya ce. In mutum ya abokanci sarakai, kullun sai ya sha'awar sarauta. In mutum ya abokanci mutanen Allah, sai Allah ya masa daɗi a cikin zuci. To Allah ya bar mu da na Allah. Allah ya bar mu da na Allah, alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Domin ita makotaka da kake ganin ta tana da matuƙar tasiri. Da yawa makocin abu sai ya zo ya koyi abin da wala Allah ma na asalin ma bai kai wannan ba.
Shine kullum malamai suke buga mana misali da ruwan zafi. Shi ruwan sanyi da ka dora shi akan garoshi, ta nake makwataka suka yi. Shikenan ruwan sanyi nan da ka dora akan tasa ko akan tukunya, sai ka dora shi akan garoshi. Shikenan kace ku je ku yi makwataka. Ai ba gaba da gaba suka yi makwataka ba, domin akwai wani abu da ya shiga tsakanin su, sai ce tukunya ko wani kwano ko wata buta ta ƙarfe. To amma a hankali a hankali a hankali, garoshin nan garoshin nan, sai ya makotaka ya makotaka ya makotaka da ruwa, ruwa ya makotaka ya makotaka ya makotaka da garoshi. Shikenan sai ruwa ya zabalbala. Da za ka ɗauka ɗau garoshi, ka ɗauki garoshi ka watsa wani mutum, shikenan karkaɗewa zai fita a guje. Amma idan ka watsa masa ruwan zafi, in dai an ga mutu an gama. Sai ka ji ana cewa wuta ce ta ƙona shi, bayan ko ruwa ne. Shi ko ruwan nan abokantaka yayi da ainihin wuta. To saboda haka duk mutumin da yake abokantaka da wasu mutane, to labudda sai ya koyi halayensu. Allah ya kiyaye mu daga abokantaka da mutanen shari. A nan in an yi dajiya, iyaye su sa ido ƙwarai da gaske su waye abokan ƴaƴansu. Ƴaƴayen nan nasa mazaje ne ko mataye, domin abokantaka tana tasiri. Komai kirkin mutum ya shiga cikin mutanen banza, yau da gobe yau da gobe, sai ya koyi wani abu. Allah ya kare mu. Shine abin da yake karanta mana a cikin ladubba na ainihin wato na tuba din. Arrabi'u, ladabi na huɗu, Allah ya zakura shay'an min lazzatihi allati khalat. Kada mutum ya tuba daga barna, sata ce, shan giya ce, zina ce, wani abu ne na barna, kada wanda ya tuba ya dinga tuno daɗin wannan barnar. Ana so ka manta da daɗin wannan barna, domin akwai barnar da take da daɗin yi ai. Barna ce amma tana daɗin yi. To idan mutum ya tuba, kada ya sake tunawa da wannan daɗin barna, domin matuƙar yana tunawa to kada ya koma, tsoron kada ya koma a ciki ne, kada ya tuno allati khalat. Wala ya khadur bi balihi shay'un, kada wani abu ya rataya ya darsu cikin zuciyarsa min sha'awati, daga sha'awar wannan kayan barna allati salafat, wadda ta riga ta gabata, ala wajhil istilzaz, wato a bisa fuskar jin daɗin wannan abu. Sai dai idan yana tunawa ne dan ya tuba, domin akwai barnar da bawa zai yi, to kuma bayan ya tuba din, to sai ya tuno ta, sai ga kaman ma to ko Allah bai yafe masa ba, sai ya kuka. Sai na Umar ya yi irin wannan lokacin da yake kuka, yake tambaya, sai yake cewa yana tuna wasu abubuwa ne da ya afka cikin jahiliya, shi sa yake yin wannan kuka. To idan bawa ya tuna ne dan ya kuka, dan ya ƙara samun nadama, to wannan alhairi ne, amma ba daɗin ta ba. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala: law akhta'tum hatta tablugha khatayakum as-samaa thumma tutum lataba alaikum. Rawahu Ibn Majah bi sanadin jayyid. Wannan hadisi ne na Abu Hurairah, Allah kare da gare shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, da a ce za ku kuskure ku sakurana naku su kai karewar rufin sama, matuƙar kun tuba, to Allah zai karɓi tuban ku, inji manzon Allah. Ibn Majah ya rawaito wannan hadisi da sanadi wanda yake kyakkyawa. Wa an Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله عز وجل لا يقبل توبة العبد ما لم يغرغر. رواه ابن ماجه وقال حديث حسن. Daga Abdullahi dan Umaru, Allah ya kare da gare su, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah yana karɓar tuban bawa matuƙar bawa bai kai gargara ba. Ibn Majah ya fitar da hadisin, ya ce hadisi ne hasani. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala: قال الله عز وجل: أنا عند ظن عبدي بي وأنا معه حين يذكرني، والله أفرح بتوبة عبده من أحدكم يجد ضالته بالفلاة. قال أبو عبد الله: أراه ضالته، ومن تقرب إلي شبرا تقربت إليه ذراعا، ومن تقرب إلي ذراعا تقربت إليه باعا، وإذا أقبل إلي يمشي أقبلت إليه أهرول. رواه مسلم. Wannan hadisi ne daga Abi Hurairah, Allah ya kare da gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya ce, hadisul kursi kenan. Allah ya ce ni ina nan inda bawa na yake zato na. Shi bawa inda ya zaton Allah nan Allah yake. Kai kana da Allah zai ma rahama, Allah sai ma rahama. Eh, in ko bawa yana ganin cewa kullun Allah azaba zai sa shi, to shikenan Allah zai kare mu. Ina nan gurin zaton bawa na da ni. Shi ne sa ake so bawa kai sa zato ga Allah. Husnul zanni billah wa husnul zanni bi ibadillah. Ina nan gurin zaton bawa na, ina tare da shi lokacin da yake ambato na. Manzo Allah ya ce, Allah ya ce, Allah shine mafi farin ciki da tuban bawa, ma'ana duk barnar da bawa yayi, in bawa ya tuba Allah zai karɓa.
Mun karanci wanda ya kashe mutum 99 ya tafi gurin mai ibada ba malami ba ko? Yace akwai tuba, ce na ba tuba, ce to gurin karasa na 100 da kai. Amma da ya je gurin malam, ai kaga malam ta ya bar garin. Kaga magana cewar barin inda kake barna yana da tasiri. Barin inda bawa yake barna ya canja gari yana daga cikin wato wasu hanyoyi na karɓar tuba bawa. Domin idan mutum ya riga ya yi kaurin suna a nahiyarsu da sata ko da wani abu, wala Allah ko ya tuban sai a dinga goranta masa, sai ma ya koma cikin barna. Amma ya koma inda ma ba a taɓa san shi ba, sai ya fito a wali ma, kuma Allah ya karɓi walittakar tasa ya daina. Saboda haka Allah yana farin ciki da tuban bawa a cikin wannan hadisi. Fiye da ɗayan ku wanda ya samu batacciyar dabbarsa, ma wato bataccen raƙuminsa kenan. Shi hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shabbaha, ya kamanta, ya misalta bawan da yake tafiya da raƙuminsa a daji, da abincinsa, da abin shansa, da suturarsa, da komai nasa yana kan wannan ainihin raƙumi. Shikenan ya ɗan kwanta bacci sai raƙumin ya bata. Da raƙumin ya bata, bawa ya nema ya nema bai samu wannan raƙumi ba. Bawan nan ya saranda mutuwa zai kawai, ya je ƙarƙashin bishiya ya kwanta. Da ya kwanta shikenan yana farkawa sai ya ga raƙumin nan nasa ya tsaya a kansa. Shine ya maza ya riƙe akala wannan raƙumi. Har ma a cikin wannan kalma ta farin cikin bawa yake cewa Allah ni ne Allahnka, kai ne bawana. Haka ya gaya wa Allah. Ya yi kuskure saboda tsananin farin ciki, amma babu laifi, Allah ya gafarta masa. Mun karanta waɗannan hadisai. To Allah yana murna da tuban bawa. Anan ana kiran malamai masu wa'azi kenan, kada su ga masu sabo su dinga cewa ƴan wuta ne ko? Shi dai bawan nan na Allah ne, duk saban sa in ya tuba Allah zai karɓe shi. Shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ga mana, wallahi aqrabu bi tawbati abdihi min ahadikum yajidu dallatu bil falati. Sai da ɗayan ku ya samu kwataccen rakuminsa ko dabbarsa a cikin daji. Qala Abu Abdullahi, Abu Abdullahi ya ce warahu ina za ce dallatu wato bataccen kayansa. Wa man taqarraba ilayya, in ji Allah, wanda ya kusace ni, ya kusaci gare ni shibran daidai da ɗani ɗaya, taqarrabtu ilayhi zara'an, ni kuma sai yanzu masa wato sangali guda. Shi shiburu shine daga wannan babban ɗan yatsa da wannan ɗan ƙuru a miƙe, shine shiburu, ɗani kenan. Amma shi kuma zira'u shine sangali, ba'u kuma gaba guda kenan. To shine abu wato ita halar Allah so take kaɗan zuba ajo ɗan kaɗan sai ta ninninka maka. Ita halar Allah so take ka taho, ka taho, ka taho kawai sai a zuba, sai a ƙara ma jari. Wanda ya taho zuwa gare ni ya kusace ni da tsani ɗaya, takarabtu ilaihi zara'an, sai yanzu masa da sangali guda. Wa man taqarraba ilayya zara'an, wanda ya kusace ni da sangali guda, taqarrabtu ilayhi ba'an, sai in kusace shi da ainihin wato gaba guda. Fa iza aqbala yamshi, idan bawa na ya to yana tafiya a ƙasa, yana tafiya laƙaƙai laƙaƙai, a qabaltu ilayhi ko har wuli, ni kuma sai in to masa a guje wajen yarda da shi din kenan. Muslim ya rawaita hadisi. Wa an Jabiri na radiyallahu anhu qala la tamna'ul mauta, inji manzon Allah, kar ku yi burin mutuwa. Fa inna haulal mutla'i shadidin, domin tsoron wato azabar mutuwa mai tsanani ne, kar ku yi burin ku mutu. Wa inna min sa'adati, domin yana daga cikin babban arziki an yi tsawwala umurul abdi, wato rayuwar bawa ta tsawaita, wa yarzuquhu Allahu al-inaba, a cikin wannan tsawon rayuwar sai Allah ya azurta shi da koma zuwa ga Allah. Ma'ana ba a san bawa ya dinga burin shi ya mutu, shi ya mutu. Wala Allah in ya rayu zai samu damar ƙara ibada, Allah ya karɓi tubansa. Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaita da isnadi wanda yake hasani. Imam al-Hakim ya fitar da shi, ya ce hadisin yana da ingancin sanadi. To dai har yanzu a cikin baiti na 81 ake. Wa kharraja al-Asbahani, Asbahani ya fitar da hadisi da sanadinsa ana Anas radiyallahu anhu, daga sayyidina Anas Allah ya kare da gare shi, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idza tabal abdu min zambihi, idan bawa ya tuba tuba ingantacce daga zanubinsa, to abin da Allah yake ansal hafazata, sai Allah ya mantar da mala'ikun da suke rikodin din laifin, sai a mantar da su. Kaga an je lahira sun ma manta. In dai bawa ya ingantaccen tuba, to waɗannan mala'iku Allah sai mantar da su, kuma Allah ya mantar da gabobi. Wa qalu li juludihim lima shaytum alaina ɗin nan, qalu an taqana Allahu allazi ata kulli shay'in. Sai Allah ya mantar da gabobi, ya mantar da baki, ya mantar da kafa da kafa din. Alayma naktumu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun ɗin nan. Sai Allah ya mantar da mala'iku da gabobi da kowa da gurare. Yawma idin tuhaddisu akhbaraha ɗin nan da anna rabbaka wa alaha, duk sai Allah ya mantar da waɗanda za su yi shaida ga shi ne zanubin. To shi dan adam ne dai baya mantuwa ko?
Nan a gaban mu yake kaza kaza. To ya Allah ya mantar da mala'iku ma, kai ba za ka manta ba, rahama ta Allah ce. Shine bi zunubi hatta yalqa Allah yawm al-qiyama wa laysa alaihi shahidun. Har shi bawa ya gamu da Allah ba shi da wani mai shaida, mala'ikun an mantar da su, gabobin an mantar da su, min Allah bi zambi, wato da wani zunubi. Zakarhu al-mundiru fi targhib, Mundir ya ambaci wannan hadisi a cikin at-targhib. Sai hadisi na kusa da ƙarshe a cikin wannan sharhin wannan babi, a cikin wannan sharhin baiti na Shehul Islam. Wa an Abi Ubaidata bin Abdullah bin Mas'ud an abihi an Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu an النبي صلى الله عليه وسلم قال التائب من الذنب كمن لا ذنب له. Daga Abi Ubaida, shine wato dan Abdullahi dan Mas'udu, ya ce ya karɓa daga babansa Abdullahi dan Mas'udu. Abdullahi dan Mas'udu sahabin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mai yi wa manzon Allah rukun takalmin manzon Allah, mai goge takalmin manzon Allah, mai karanta wa manzon Allah alqur'ani, Abdullahi dan Mas'udu kuma shine ajalin Abu Jahal na ƙarshe, shine ajalinsa. To wannan sahabi shine yake manzon Allah ya ce at-ta'ibu min zambi kamar la zambala, wanda yake tuba daga zunubi to kaman wanda ma bashi da zunubi ne. To Allah ya ba mu yawan tuba dan alfarmar sayyidul wujudi. Ibnu Majah ya rawaito wannan hadisi da Dabarani da sanadi, mazajen rawaita hadisin nan ingan amintattu ne. Zada Tabarani, Tabarani ya kara fi riwaya lahu, a wata riwaya tasa, min hadisi Ibn Abbas, daga hadisin Abdullahi dan Abbas, cewa manzon Allah ce wal mustaghfiru min adh-dhanbi, mutumin da yake cewa astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim da harshe, abin bai shiga zuciyarsa ba ko, shine abin da yake nufi. Me yin istighfari da zarar harshe amma a zuciyarsa ba tuban yake nufi ba, wa huwa muqimun alai, gashi yana aikin zanubi, kal mustahzi'i bi rabbi, wannan kamar mai isgilanci ne ga Allah. Wai mutum ya ɗauka labar giya yana korawa yana astaghfirullah alazim, sai kaga wannan raini yake. Shine abin da wannan hadisi. To Allah ya ba mu tuba cikin zuciyarmu, ya ba mu istighfari cikin istighfari dan alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da malam ya tattauna da mu akan wannan baiti na 81 a cikin littafin Ruhul Adab na Maulana Shehul Islam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Lambar wayan nan 070 36 23 27 21. Allah la ilaha illa.